To fa, yanzu kuma za a fara lissafi. Matafiya sun ɗauki hanya, 'yan bus stop sun koma gida, 'yan rakiya sun ɗaga hannu abinsu. Ina ganin masu zuwa madakanta sun tsaya, jira suke su ga me zai faru. Yanzu lissafin tafiya Wembley ake, filin wasa na Ingila. A can za a gwabza wasan ƙarshe. Yanzu muna matakin semi final, wasan kusa da na ƙarshe kenan. Madrid za su gwabza su da Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Dortmund, sai mu jira mu gani ya za ta kaya. Wa mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, PSG ta sallame su. Atletico Madrid, mutanen Spaniya, su ma Dortmund ta sallame su. Bayern Munich sun sallama Arsenal, mun ga giwa ta faɗo daga saman rashi. 'Yan Madrid sun ce mun gunto kura, Ingila sai ku an kare ku ga za ta kaya. Wa Pep Guardiola ya abin ku zo mu gani na mallakar filin kaso 99 cikin 100 gabaki ɗaya ƙwallon a hannunsa. Wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yau mun ga katangar ƙarfe. Wa Antonio Rudiger Nacho ya yi ƙoƙari, Lunin mai tsaron gida da abin mamaki. Valverde ne ya tafi da kyautar man of the match. Arsenal sun yi rashin nasara a hannun Bayern Munich. Wa ɗan wasa Kimmich shine man of the match, ƙwallon da ya samo super header. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya a matakin semi final abin duba. Road to Wembley, idan ka iya sai haɗu da kai a can wasan ƙarshe, sai mu zura ido mu ga za ta kaya. Idan za mu jone da ku a comment section, na san za ku faɗi zukatanku. Wa lissafin wasan ƙarshe na kofin zakar nahiyar Turai, wace ƙungiya ce kuke ganin za ta rabota da wannan kyakkyawar dama a Wembley? Mu haɗu da ku a comment section.